Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Inda ranka babu abin da ba za ka gani ba a rayuwa. Al'amari na yau da kullum sai Ubangiji. Yau dai na ci karo da wani ɗan uwa a cikin wannan masana'antar Kannywood, wanda kuna ganinsa wasu za su gane shi, wasu kuma ba lallai ne su gane shi ba sai in ya yi magana da bakinsa. Shi dai waƙa a bakin mai ita an ce ta fi daɗi.
Alaikum salam. A sunana, kamar yadda duniya ta sani, sunana Suleiman Yahaya, wanda aka fi sani da Aromsi Tenten. Aromsi Tenten haifaffen ɗan jihar Kaduna ne, a Kaduna ta Arewa, sannan kuma unguwar nan tsohuwar unguwa da ake cewa unguwar Shanu. Allah da ikonsa na fito tsakanin iyaye masu albarka waɗanda suka bani tarbiyya. Mahaifina mutumin Kogi ne, amma mahaifiyar shi Bahaushiya ce, 'yar Bebeji, jihar Kano. Mahaifiyata ita ma mutumiyar Kogi ce, amma ni ɗan Kaduna ne, amma duk da haka ba zan ƙi asalina ba. Na fito daga ƙabila na Igala, amma Allah da ikonsa haihuwata jihar Kaduna, rayuwata a jihar Kaduna, na girma a Kaduna, kuma na tsinta kaina ɓannoni da yawa na rayuwa. Na shiga Army Children's School New Cantonment A daga 92 zuwa 96, 97 na gama primary school. Na yi tafi Government College da ke Abakwa, na yi zuwa JS3, na bar nan zuwa GSS Unguwan Sarki, wanda aka fi sani da Black and White, ko a ce Lambun Soyayya. Allah da ikon sana SS2 na koma Science and Ademo Science, Ademo Art and Science. A nan na rubuta SSCE dina. Allah da ikonsa, ni mutum ne wanda na so ilimi da kuma so in ga na samu kuma na karantar. Ya sa mini sha'awan ilimi sosai. Na shirya wa karatu gadan-gadan, na samu admission ɗina Federal University of Technology Minna. Allah da ikonsa, a dare ɗaya na waye gari, wannan idon da Allah ya ara min nake gani da shi, Allah kuma ya anshi abinsa, kuma na gode masa, kuma bai banni a hakan ba, ya kawo haske da ilimi da wayewa na ɓangarori daban-daban da na zamto ma aya ga waɗanda suke tunanin cewa in Allah ya jarrabe su ƙarshen rayuwarsu ta zo. Alhamdulillah, ka san aka ce da iyaye a raye ba su taɓa ba da kai bori ya hau ba, in abu ya cin waɗansu ko yaya sai sun ga za su nema ma wannan ɗan mafita, saboda so na irin ɗa da iyaye. An shiga an fita ɓangaren addu'a, saboda abin ya zo kamar almara a ce lokaci da ido ya ɗauke. An shiga wani ɓangare na addu'a, an shiga ɓangaren asibiti, an shiga ɓangaren gargajiya, ko ina mun buga. Amma aka ce duk girman wayanka, in Allah ya ce yaƙi, to baka da wata dabara. Iyaye sun yi ƙoƙari, a ƙarshe za ka samu mutanen ƙwarai, za ka samu mayaudara a hanyar nema, tunda kai mai nema ne. Wanda ya faɗa rijiya aka ce ko takobi aka miƙa masa zai kama, shi dai burin sa a cece shi. Mun haɗu da yaudara sosai akan wannan ido, sai a ƙarshe ƙarshe da tafiya ta yi tafiya, wani likita ke sanar da mu cewa kar na bari a mini aiki tukun, saboda abubuwan da idon ke nunawa akwai abin almara a ciki, kamar da mu muka fahimce shi tun farko. Amma a ƙarshe da mun fahimci cewa glaucoma ne mini barna a ɓoye. To lokacin da ya fito da kai, lokacin ya riga ya yi damejin da ba za a iya samo shi ba, sai dai abin da Allah ya yi. Ni ne na yarda kafin kowace cuta Allah sai da ya maganinsa.
Amma for now da ni Tantan Allah bai bayyana mini cutan wannan magani ba, amma ya bani abin da ke sa na manta da wannan cuta, ya bani fikira na waƙa, ya bani fikira na abubuwa da yawa, ya bani ilimul kalam. Duk inda na tsaya na yi jawabi mutane na fahimta ta. Ta hakan ya sa tararraka da thematics workshops akan kai ni, ɗan abin da nake da shi nema na yi sharing da mutane. Na zo ina waƙoƙi da yaren uwa, ina yi da na Hausan, ina kuma duk wata yaren da nake ji nakan iya sarrafa shi kuma na yi waƙa da shi. Hakan ya sa na karɓu a cikin jama'a har ya kai lokacin da na ƙirƙiri ƙungiya mai suna Ramsey Tantan Foundation. Na ganin cewa ni da na ɗike da ɗan gata na ma da laluran ido na ya zo mini, na fuskanci ƙalubale a rayuwa. Ina ga less privilege da bai da gatan da nake da shi, shi kuma wani hali zai tsinta kanshi. Hakan ya sa na zo ina wayar da kai ta kafafen yaɗa labarai, tararruka, masallatai, coci, har ya kai ga kuma cikin waƙar ta fara samun mini da kuɗi, nakan ba da gudunmawa wajen ilimi da sana'o'i wa 'yan uwana da Allah ya jarrabe su da naƙasa irin tawa. Bayan wayar da kai, nakan kuma taimaka ga sun samu sana'a, kuma na ba su abin da sana'ar take buƙata, which is capital, na yadda za su samu yadda za su gudanar da rayuwarsu. Na yi waƙoƙi da Igala sosai. Na yi. A alal haƙiƙa, kai ka san shekaru aru-aru a baya, kusan da kai na fara shiga studio, kai kai guiding ɗina kan abin da ya shafi instrument da key da duk ko menene ya shafi harkar industry. Ban iya mantawa da kai saboda an ce ɓarawo ke raina mafari. Alhamdulillah, ba zan iya ƙiyasta waƙoƙin da na yi ba, na dai san cewa babu shakku na yi waƙa fiye da 500. Akwai ɗaya da na yi da Hausa, ɗaya kuma na yi shi da Igala. Su biyun ban iya yadda ɗayan ɗo ɗaya cikinsu. Amma in ka ban dama, insha Allah ina ɗan iya taɓa wa masu sauraron mu kaɗan daga abin da nake ɗauke da shi a cikin waƙoƙi. Na ƙasa ba kasawa bai ne, na ƙasa ba kasawa bai ne, Ramsey Tantan ne, baiwar na Allah ne. Wasu masu idon ma ba su iyawa. Jubi ikon Rabbana, jubi ikon Rabbana, abin da za ni yi. Wasu masu idon ma ba su iyawa. Ƙasar nan an danne mana ‘yanci, wai ko da muna da nakasa ne. Ana nuna mana bambanci bayan jarabawan na Allah ne. Allah ina roƙo ka yaye mini matsala na. Tanini, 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 tanana. Me abuna chabuna mai, abuna chabuna malola, me abuna chabuna madu bojo. Ọlarom si lọki boye. Mama, ameni na shama je mi mino, eche dukun mace maneke che bojo jondo. Odu mata do jiji e. Arom si awumi mata ni pale. Kuteta kaumau, kukaka na duki mamu bidagba bumiten. Ele, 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 o. Ọjọ́ ke anya duma manya wa.
Arom samalaji ayo mata alukoyo nyumi omide ina shobata meshola metufui Aromsi dene komi che o guma no nerenu ọhọkpa ule unane bane yuya yo ameni na shamaje mimi.
Ele to gaskiya waƙoƙin nan sun yi daɗi kuma sun ba da ma'ana. Aramsi, Allah da zai baka lafiya. Allah Ubangiji ya sa wannan lalura ta zama maka kafara. Kuma Allah Ubangiji ya kawo ƙarshe in abin da za ka haƙuri ido ne ka ga 'yan uwa da iyaye da kuma zuri'a, to Allah Ubangiji ya tabbatar da haka.
Amin. Allah da ikonsa ya bani matan da aka sa wa suna matan gwamna, matan da aka ɗora buri a kanta, matan da ake tunanin ƙaramin mutum irina bai zai iya aurenta ba. Yana cikin baiwan da na sha faɗa cewar Allah ya yi a kaina. Komai da nake so Allah na bani best out of all. Wallahi matata Khadija Yusuf ta so ni, ta ƙaunace ni. Allah ya mata kyau, ga diri, ga haƙuri, ga iya girki. Duk wani abin da ake buƙata daga mace ta gari Allah ya yi mata. Sai kuma ya ɗauka ya mallaka mini a matsayina na wanda baya gani. A haka ta jero mai ‘ya'ya ras. Allah ya mana kyautansu. Ina da Abbas Suleiman, ina da Suleiman Suleiman, ina da Yahaya Suleiman. To wannan iyalin Allah ya bani, kamar yadda Allah ya bani ido na ji daɗi a ƙarshen rayuwa ya ɗauke, haka ya jarrabe ni, ya ɗanɗana mini zaƙin zaman Khadija. Kuma a ƙarshe aka ce aure rai gare shi, kuma duk yadda Allah ya so ɗan adam bai da wata dubara da zai kauce mawa. Allah da ya bani ita a yau kuma ba ma tare, tana gidan wani. A duk da haka kullum ina cikin masu godiya ga Allah, saboda ba na son na zama butulu. Duk minti ɗaya da Allah ya a rayuwata kusan baiwa ce. Shi yasa kullum ana tsintata a gefen yi wa Allah godiya ne. Allah na gode. A yanzu haka ina da ‘ya'yana guda uku, ban da mata, kuma ina fatar Allah da ya bani wancan zai iya ƙara mini wani baiwan nan gaba. Tun daga waƙoƙin birthday, jinjina, yabon fiyayyen halitta, waƙoƙin kamfani, aure, da abin da ya shafi waƙoƙin siyasa da ya sa ni ma na yi shura a duniyar siyasa, har ya kai ga aka janyo ni ma cikin siyasan tsundum, na riƙe shugabanci a jam'iyya, na yi takarar ɗan majalisa a 2015, duk da ban ci ba. Wannan gwamna na wannan lokaci ya bani mukami na member board of directors a nan Kaduna. Na yi ɗan abin da Allah ya bani ikon yi da ya kawo ni'ima ga rayuwar nakasassu a jihar Kaduna. Sosai ma kuwa, kamar yadda na ce, ba a raina mafari. Inda aka san ni kenan, ilimin nan ya fitar da ni, live performance ya fitar da ni. Kuma za ka yi mamakin za a tara mawaƙa da suka amsa sunansu mawaƙa, kowa zai yi ya sauka. Ina hawan stage da jama'an da suke nan, da su kansu mawaƙan da suka zo, sai zama musu abin al'ajabi. Kowa kuma na da bibina. Abin da suka samu su dawo kuma suna liƙa mini. Wannan na miƙa wa Allah jinjina cewar in ba Allah ba, ba wanda zai iya yi maka wannan. Ko gwamna na zama a yau, wallahi in ka kira ni performance a duniyar industry sai na je na yi. Banda ba zan taɓa mantawa da waƙa ba. Shi kaɗai ke sa ni na yi farin ciki, shi kaɗai ke sa in manta da halin da nake ciki. I love music and I will keep doing it. A Facebook ɗina in ka je akwai @Aromsitentin, a YouTube ina @Aromsitentin, Instagram @Aromsitentin, TikTok @Aromsitentin. Sannan kuma lambar waya ɗina 07063486369, ko kuma nan Kaduna Unguwan Shanu number 19 Kufena Road, gidan Alhaji Yaya Igala, layin Alhaji Yaya Igala. Akwai kiran da nake yi generally, musamman na yi ne ga 'yan uwana masu fama da nakasa, cewar nakasa bai taɓa zama gazawa ba, sannan kuma nakasa a gaɓoɓi yake ba a zuci ba. Da lafiyarka ko babu lafiyarka, duk wanda ya nakasa a zuci shine nakasashe. Bin yi matashi, dattijo, saurayi, duk gaban da kake ciki, in har kana numfashi, akwai damar da za ka iya sama ma kanka abin yi. Ina kira ga matasa, ƙalubalensu, an ce su ne gobenmu. In matashi ya zama malalaci, kenan gobenmu ya lalace. Allah shi kyauta. Matasa, ƙalubale a gare ku. Akwai damammaki da yawa, akwai tarin baiwa da Allah ya yi a gare ka. Ka binciki kanka, ka zauna ka yi magana da kanka, ka ga me Allah ya yi maka. In faskare ne, take it to the next level, ka yi faskaren da ya fi na kowa. In waƙa, alal hakika. In wani ta sana'a ne, alal hakika. Wallahi duk abin da ka yi kuma ka tsammaci Allah wannan wajen, za ka da Allah kuma zai ɗaukaka ka.
To masha Allah, kafin mu naɗe tabarmar shirinmu, kai mawaƙi ne mai fasihi. Wannan gidan TV sunansa Sukus TV. Ko akwai ɗan baiti ɗaya da za ka iya rera wa Sukus TV domin masu kallo da saurare su ji?
Ga gidan talabijin da ya fi kowanne, Sukus TV, ku zo mu je. ‘Yan yara kullum burin su kalan Sukus TV, ‘yan uwana. Amare kowa ma yana so Sukus TV, iyaye dattawa kowa na so Sukus TV. Inda ran kamar malam lallai za ka sha kallo aman a Sukus TV. Allah ya yi muku baiwa, Sukus TV ga bako a ramsu tantan ɗan gida.
To mun gode, mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. To masha Allah, Ramsey Tattan, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya gaba ɗaya.
Amin billahi rasulullah.